Labarai daga Fa'ida TV. To a cikin labaran za ku ji cewa bayan zaman da ya gudana tsakanin ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU da gwamnatin tarayya a ranar Talatin nan, an gaza cimma matsaya, wadda hakan ke nufin yajin aikin da ƙungiyar ke yanzu haka zai ci gaba da gudana. Tsohon shugaban ƙasa a mulkin soji Ibrahim Badamasi Babangida ya ja hankalin 'yan Najeriya kan su nemi taimakon Ubangiji akan dukkan wasu lamuran siyasa a ƙasar nan. To daga waje kuwa, bayan tsallaken wata guda, ƙasar Koriya ta Arewa ta sake yin gwajin wasu makamai masu linzami guda biyu. Muna tafe da ƙarin bayani. Ga cikakkun labaran haɗi da rahotanni. Bayan zaman da ya gudana a ranar Talatin nan tsakanin ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU da gwamnatin tarayya a ranar Talatin nan, an gaza cimma matsaya, wadda hakan ke nufin yajin aikin da ƙungiyar ke yanzu haka zai ci gaba da gudana. Bayanai sun nuna cewa wakilan ƙungiyar da suka gana da kwamitin Farfesa Nimi Briggs a hukumar kula da jami'o'i ta ƙasa sun je wajen da cikakken fatan za a warware matsalolin da suka sanya su tsunduma cikin yajin aikin da suka shafe watanni 6 suna yi. Ƙungiyar ASUU ta ce kwamitin da Farfesa Nimi Briggs ke jagoranta bai je musu da wani sabon abu ba a taron. A maimakon haka, kwamitin ya buƙaci ƙungiyar da su dakatar da yajin aikin da suke yi tare da alƙawarin cewa za a sanya buƙatunsu cikin kasafin kuɗin shekarar 2023. Rahotanni dai sun tabbatar da cewa an shafe sa'o'i 3 wajen taron, amma babu wata cikakkiyar matsaya. Gwamnatin Kano ta ce tallafawa matasa su dogara da kansu na cikin manufar wannan gwamnatin. Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ne ya bayyana haka lokacin da yake taro da ƙungiyar teloli na jihar a jiya a gidan gwamnati. Wakilinmu Abdullahi A. Alkasim na ɗauke da ci gaban rahoton.
Saboda matasa suna taka rawar gani ƙwarai da gaske, amma idan ka je ka duba za ka ga matasan su ake bari a baya a cikin al'amurori na gwamnati. Da an ci zaɓe su kuma matasa an daina kiransu a cikin wasu abubuwa. Muna ba wa gwamnati shawara da a jawo matasa cikin al'amurorin gwamnati, musamman abin da ya shafi appointment, majalisar jiha, majalisar tarayya, gwamna, shugaban ƙasa. Muna so a ba wa matasa wannan damammakin, saboda idan an ba su, ina tunanin suna haifar da al'amurori masu kyau. Za ka ga idan ka shigo cikin al'umma, duk wanda ka gani za ka ji idan an tambaye shi ma zai ce in aka ba matasa dama za su kawo sauyi mai kyau a ƙasar Najeriya. Sannan kuma a ƙara jawo matasa cikin al'amurori. Sannan kuma muna kira da dattijanmu, iyayenmu, shugabanninmu su ƙara jawo matasa cikin al'amuransu domin su rinƙa nuna musu al'amuran tafiyar da shugabanci da ake a cikin Najeriya. Fatan mu dai Allah ya ba wa ƙasar mu lafiya da zama lafiya, ya zaɓa mana shugabanni na gari. Budget ɗin Najeriya na 2023, musamman idan ka duba a cikin budget ɗin, matasa suna cikin koma baya a cikin wannan tsari. Muna so gwamnati ta duba wannan tsari a sa matasa a ciki domin a ba su dama ta ɓangarori da dama, musamman guraben ayyukan yi, masana'antu ne a buɗe su, a ba su wannan damar. Waɗanda ba su da ƙarfi a taimake su, a ba su dama. Idan mutum yana kasuwanci ma a ƙara ƙarfafa mai gwiwa. Waɗanda kuma suka gama karatu, muna kira da gwamnati da a taimaka a ba su abin yi, saboda rashin abin yi shine ke jawo da taɓarɓarewar matsaloli na rayuwa da suke faruwa a ƙasar Najeriya. Da rashin tsaro, za ka ga idan ka duba za ka ga matasa ne a ciki.
To an gaishe da Abdullahi A. Alkasim. Tsohon shugaban ƙasar nan a mulkin soji Ibrahim Badamasi Babangida ya ja hankalin 'yan Najeriya kan su nemi taimakon Ubangiji akan dukkan wasu lamuran siyasa a ƙasar nan. Babangida ya bayyana haka ne yayin wata ganawa da ya da manema labarai a Minna, babban birnin jihar Neja, a wani ɓangare na bikin zagayowar ranar haihuwarsa. A cikin jawabin da ya gabatar, tsohon shugaban ƙasar ya buƙaci 'yan Najeriya da su ci gaba da yin amanna akan haɗin kan ƙasa, sannan kuma su sanya a ransu cewa komai zai daidaita sannu a hankali. Kazalika, Babangida ya ce akwai buƙatar a ci gaba da wayar da kan al'umma kan yadda za su zauna lafiya da juna da kuma samun ci gaba mai ɗorewa. To a nan kuma, 'yan kasuwar Kantin Kwari a nan jihar Kano sun ce har yanzu ana ci gaba da gine hanyoyi da ma magudanan ruwan cikin kasuwar. Yayin zantawarsu da Fa'ida TV, 'yan kasuwar sun ce yanzu haka wata babbar matsalar ma ita ce yadda jami'an tsaro ke kame baƙi da ke shigowa sayayya da suka ce sun yi kukan sun yi kukan, amma lamuran har yanzu shiru. Alhaji Balarabe Tatari shine shugaban 'yan gidaje na kasuwar Kantin Kwari. Ya ce waɗannan matsaloli sun ja yanzu kusan kaso 70 na kasuwar ya koma baya. Ga abin da ya shaida mana.
Ina gaya muku cewar kashi 70 na 'yan kasuwa Asara suke yi, kashi 30 ko kuma kashi 20 ne ma suke samun riba a cikin 100. Ko yanzu in ka fita sai kaga ana farautan ma baƙi. Kuma yanzu in ma baka gansu a cikin gari ba, kowace kusurwa ta shigowa Kano ka je ka duba ka gani. Sannan ka je da yamma ka ga yadda ake bin su ana daka musu wawa a duk kowace kasuwa in za su fita.
Me yasa to hakan?
Saboda sakaci irin na gwamnati. Me muka yi?
Ya misali, me yasa ake kama su?
Shine sakacin gwamnati. Ai akwai abubuwan da yawansu wanda za ka sani cewar idan gwamnati ta ɗau mataki a kai ba abin da za a yi, dole a yi gyara. Amma idan gwamnati ta zura ido mu mu wahala tana kallo, ai dole abin da ya kamata a yi shi na kan doka wanda ya kamata a ce akwai gyara da za a samu 100,000 kullum, gwamnati sai ta sake shi. Wannan abun a madadin a samu 100,000 sai a samu 200,000, kuma gwamnati bata san ana samu ba. Kuma ai wa'annan mutanen dai wa'anda suke shigowa, ai ko ba komai su arziki suka kawo gari. Yau ka kama direban su kai masa tara, gobe ka kama shi kai masa tara, jibi ka kama shi kai masa tara.
Ya karya doka ne shi direban ko wani abin da zai sa a kama shi?
To wani dai zaka iya cewa wace doka ya karya?
Eh to ai shine dama abin tambayar. A misali yanzu idan an kama su, in ba za su iya kai korafi ga hukumomi ba tunda ba karya doka suka yi ba ko wani abu.
To mu har yanzu To wa zai saurare ka? Ai dai sun mana korafin, kuma mu mun yi korafin a inda ya dace. Mun je mun yi korafi a wuraren duk da suka dace. Yanzu mu korafin a acknowledgement a office ɗinmu ina jin tafi guda 500. Duk ta korafi korafi ce, amma ba na jin akwai wani korafi da aka taɓa magance mana shi a zahiri muka gani. Sannan mutanen da suke yin gine-gine su ne dai suke yin gine-gine. Yanzu a kantin Kwari za a ce maka ai ku ne kuke nema, ku kuke so. Ba wani wuri wanda ake ginawa wanda ake mu ne muke zuwa mu ce muna so a siyar mana. A'a, ga hanya ba daidai ba ne ka gina ta, ba daidai ba ne. Sallah ma sai da larura aka baka dama ka yi ta a hanya, amma ka fasa ka yi kanti ka siyar muɗulakan wannan ba daidai ba ne a kowane addini. Da KNUPDA da hukumar kashe gobara ta jiha da ta federal da kai da ɗin ba za ta ƙididdigu ba, har majalisa ta jiha, har gidan gwamnati, har duk inda ka san ana kai complain fa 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 aka zo aka wani ginin gaggawa a layin Tambo.
Kamar yaya
Muka yi ta abubuwan da suka dace na doka, aka yi ta tangarereniya da mu, ga yawan kame mu, a gayyace mu can a riƙe, a gayyace mu.
Kamar yaya? A yanzu idan 'yan kasuwa sun yi korafin cewar hanya kaza ana gine ta ko hanya kaza an yi mata abin da bai dace ba, kuna fuskantar barazana kenan?
Sosai ma kuwa. Wasu wuraren gwamnati ta sani a hasashenmu, tunda ai yayi hayaniyanmu, ko in ce yayatawar da muka yi da matakai iri-iri da muke ɗauka, ya kamata a ce ta ji labari saboda tana da idanuwa.
Alhaji Balarabe Tatari kenan, shugaban 'yan gidaje na kasuwar Kantin Kwari. A makon nan da muke ciki ne dai aka gudanar da bikin ranar matasa ta duniya. To sai dai matasan na cewa ko da fitar da 'yan takara a zaɓen da ke tafe, matasan ba su ji daɗin yadda al'amura suka dinga gudana ba. Comrade Ni'matullah Sani Ibrahim, shugaban ƙungiyar Boys of Tarauni, ya yi wani kira ga hukumomi albarkacin ci gaba da bikin ranar matasan. To da haka ne kuma za mu je ƙasashen ƙetare. Koriya ta Arewa ta yi gwajin wasu makamai masu linzami guda biyu, wanda hakan ya kawo ƙarshen shafe fiye da wata guda da ƙasar ta yi ba tare da gwajin wani makami ba a shekarar nan. Ma'aikatar tsaron ƙasar Koriya ta Kudu ta ce da sanyin safiyar yau ne ta gano gwajin na makwabciyarta, inda ta harba makaman daga Onchon da ke gab da iyakarta da ruwa daga yammaci. Amurka da Koriya ta Kudu dai sun tabbatar da gwajin, wanda suka ce makaman biyu sun yi nisan kamar daidaitar jirgi a sararin samaniya gabanin tarwatsewarsa. To anan kuma matsalolin tsaro masu alaƙa da hare-haren ta'addancin ƙungiyoyi masu ikirarin jihadi na ci gaba da faɗaɗa a nahiyar Afirka, inda cikin shekaru 10 da suka gabata ayyuka irin waɗannan suka fantsama daga yankin Sahel zuwa ƙasashen yammacin Afirka da ke gaɓar teku. Wani bincike da kamfanin dillancin labaran ƙasar Faransa ya gudanar ya gano yadda 'yan ta'addan suka faɗaɗa hare-harensu daga arewaci da tsakiyar Mali da suka faro a shekarar 2012 zuwa makwabtan ƙasar da suka ƙunshi Burkina Faso da kuma jamhuriyar Nijar.
Shin masu kallonmu da sauraronmu, ko kun taɓa jin labarin Ambasada John Mamman Garba? Sunansa John Mamman, sunan mahaifinsa Garba Katsina. Kakanninsa sun riƙe sarautar Ƙauren Katsina kafin lokacin jihadi. Shi ne ɗan Arewa na farko da ya karanci tattalin arzikin ƙasa, wato economics.
Ya samu digirinsa na Economics ne daga ƙasaitacciyar makarantar nan da ake kira London School of Economics. Shi ne ɗan Najeriya na farko da ya riƙe muƙamin Executive Director a Bankin Duniya, wato World Bank, da ke birnin Washington. Yana cikin ma'aikatan farko na Ma'aikatar Harkokin Ƙasashen Wajen Najeriya tun sadda aka buɗe ta a shekarar 1950. Shi ne ya fara buɗe ofishin jakadancin Najeriya da ke Amurka. Yana Amurka a lokacin da Najeriya ta sami 'yancin kai a ranar 1 ga watan Oktoba, wato shekara ta 1960. A nan suka yi walimar murnar samun 'yanci. John Mamman Garba ya riƙe muƙamin ambasadan Najeriya a ƙasashe biyar: Amurka da Italiya da Girka da Cyprus da Andalus, wato ko in ce Spain. Kamar yadda muka sha faɗi muna kuma nanatawa, a ƙasar nan kullum so ake a nuna Bahaushe bai isa ba. Duk inda Bahaushe ya yi fice, ko dai a kore masa harshensa na Hausa, ko a naƙasa asalinsa, ko kuma a yi ƙoƙarin binne tarihinsa. An yi ƙoƙarin binne tarihin Ambasada John Mamman Garba. Ba titi ko layi ko gini ko cibiyar nazari ko ɗakin karatu da sauransu da aka sanya wa sunan John Mamman Garba don tunawa da shi. Mun san mafi yawancin masu sauraro sai yanzu suka fara jin sunan wannan bawan Allah. Amma Allah cikin ikonsa ya ba wa Ambasada John Mamman Garba damar rubuta tarihin rayuwarsa da kansa a cikin wani littafi mai shafi kusan 400 ya sa wa suna The Time Has Come, wanda kamfanin wallafa littattafai na Spectrum ya buga. Ambasada John Mamman Garba ya koma ga mahaliccinsa a shekara ta 1989 kafin littafin da ya rubuta ya fito daga ɗab'i. Yana da shekaru 70 a duniya. Akwai 'ya'ya da jikokinsa a Wusasa ta Zaria inda ya yi rayuwarsa. Muna alfahari da Ambasada John Mamman Garba. Aisha Abdulrahim Muhammad, Fa'ida TV.
To haka ne kuma muka zo ƙarshen labaran duniyar daga nan Fa'ida TV. A madadin shugaban tashar Fa'ida TV ta kowa Lami Sumayya Murtala, sai waɗanda suka tace mana sauti Al'amin Muhammad Garba da kuma Aisha Abdulrahim Muhammad. Sunana Yusuf Suleiman Ahmad da na karanto nake cewa na bar ku lafiya.